Wannan website ne wanda za ku iya siye da siyarwa, ko kuma in ce ku siyar a cikin wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga categories nan na website ɗin. Sannan idan aka yi scrolling, ga product ɗin nan, ga kuɗinsu nan. Mutum zai iya sa kuɗin duk yanda yake so, kuma zai iya sawa in naira ne ko kuma in dollar ne. Kun ga wannan asali in naira ne. Sannan kuma mutum zai iya selecting user, idan ya zo yana son ya sayi takalmin nan, zai iya selecting blue ko yellow ko kuma red. Sannan kuma idan ya siya ya ji daɗi an kai mashi, mutum zai iya yin rating ɗin shi, ya ba shi five star ko wani abu. Kamar yadda kuke gani, ga su nan kala-kala. Za ka iya haɗa wannan website ɗin. Kun dai san duniyar nan tana ta moving a internet ko? So kafin a bar mu a baya, ya kamata mu ma mu zo mu dage. So wannan shi ne abin da zan haɗa muku. Idan ka san kana da interest a kan haɗa e-commerce website, wannan bidiyon taka ce. Sabida haka za mu fara bidiyon insha Allah. So da fari dai, idan za ka haɗa wannan website ɗin da ₦1,700, e-commerce website kenan, za ka zo wannan website ɗin inda aka sa fasthost.com.ng. Zan aje link ɗin a ƙarƙashin bidiyon nan ko kuma in rubuta shi a screen insha Allah. So idan ka zo za ka yi scrolling, hosting ɗin nan is very affordable, sannan kuma ga shi very very light. So idan muka tashi, kun ga plans ɗin da ke akwai, za mu ɗauki wannan na farkon tunda mun ce za mu haɗa e-commerce website ne da ₦1,700. So za ka taɓa wannan get started ɗin, kun ga abubuwan da za ka samu. So idan ka taɓa, za ka yi searching domain ɗin da kake so nan wurin. Idan kuma already kana da domain, so za ka taɓa nan inda aka sanya, me yake da suna, enter, oh sorry, me yake da suna, I will use my existing domain, wannan last one. Idan kuma ma kana da shi a wani wuri kana so ka yi transfer shi ma nan, wannan shi topic ne mai zaman kanshi, amma ni yanzu saboda already ina da domain a cart na taɓa wannan. Amma kai in register za ka yi, za ka taɓa wannan, sai ka rubuta sunan domain ɗin da kake so ka yi rubuta. Misali wannan, sai nan kai selecting .com, za ku ga kuɗin shi daban, .net haka, .ng, .com.ng haka. So yanzu tunda muna magana ne kan za mu haɗa website akan naira 1,750, so za mu yi selecting wannan .name.ng, sai mu yi checking mu ga if it is available. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan it is available, kun ga za mu biya ₦1,000 ne kacal. Amma idan da .com.ng ne, za mu biya ₦6,500, haka shi kuma .com ₦19,000, ga kuma .net shi kuma ₦32,000. So yanzu dai za mu yi amfani da wannan tunda muna so mu haɗa site ɗin ne da ƙaramin kuɗi. Sabida haka mutum idan ya tashi sai ya duba ya gani. So kun ga nan na duk wata ne za ka biya wannan ₦750 ɗin. Amma idan kana so kana iya kai selecting ko duk bayan wata 3, ga shi nan 2,500 da, sorry, da 250, ga shi na wata 6, sannan kuma ga shi na shekara. Na shekara ya kama 8,250. So amma tunda dai muna kan ₦1,750, zan yi selecting wannan in bar shi na wata ɗaya. Ai duk koyo muke yi ko? So yanzu zan sa next, idan na sa continue, sorry, idan na sa continue, ko a wayan hannunka za ka iya ka yi wannan. So kun ga ga domain ɗina da na yi searching, wannan na biyun. Wannan shi na farkon ban abin in ba. Ban na riga na yi adding ɗin shi to cart, amma zan cire shi idan na je gaba. Zan ƙyale shi kawai. Amma dai wannan shi ne zan yi amfani da shi, wannan na biyun shi ne na yi searching yanzu a tare da ku. Sannan kuma ga hosting, ga shi na haɗa shi da hosting. Amma kun ga wannan na farkon ba shi da hosting, so ba ruwana da shi. Zan cire shi. Nan za ka bar wannan name servers ɗin a haka, idan ka bar su sai ka sa continue. So idan ka sa continue, kun ga mun zo nan wurin da za mu yi checking out. So akwai, ai kun ga a can baya akwai domain ɗin da na ce zan cire su, zan sa wannan cancel ne. So yanzu kun ga na nuna muku abu biyu ne da za ku yi, yanda za ka sayi domain da kuma yanda za ka yi cire shi idan ka zo wurin checking out. So kun ga kuɗin da zan biya ₦1,750. Website ne wannan zan haɗa muku, zan nuna muku yadda ake haɗa wanda ake ansan ₦200,000 fa ana haɗa shi, shi ne fa abin da zan nuna muku. So wallahi ya kamata ku dage. So daga nan zan sa duka informations ɗina da suna da waye da wacece da number waya duk. Idan ka sanya sai ka yi scrolling, idan ka yi scrolling sai ka zo ka yi nan, za ka bar shi, dama ya riga ya yi checking, da shi ne za ka biya Paystack. So idan ka biya Paystack sai ka yi continue, sai ka latsa nan I have agree, amma dai kafin nan bari in cike informations ɗina. To kamar yadda kuke gani, duk sama na ciccike information. Yanzu nan za ka zo ka sa password. Idan kana so za ka yi generating, kai copying ɗinta ka adana ta. Idan ka copying ɗinta ka adana ta, sai kawai ka sanya. Kun ga na samu strong password. Amma in kana so kana iya ka rubuta, amma ka tabbata dai ka samu strong password. Strong password yana nufin akwai alphabet, capital letter da small letter, sannan akwai number, sannan akwai character. Character kamar star, kamar at haka.
Haka da sauransu. So kun ga wannan ya yi min checking, ga kuɗin da zan biya, ₦1,750. Idan na yi scrolling down, zan yi accepting terms and condition, ka karanta su ka gani da miye da miye ya kamata ka yi abin ka kula ka kiyaye. So kawai sai ka sa complete order. So da ka sa complete order, zai kai ka inda za ka biya wannan ₦1,750 insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun ga wannan account ɗin an riga an tura ma verification email, amma ban yi verifying ba. So make sure ka je email ɗinka ka yi verifying ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, gashi zan biya kuɗi. Zan biya da bank transfer. Ga nan ya yi min selecting, ga account nan ya bani. Wannan account ɗin na lokacin da zaka biya ne kaɗai, ba wai wanda zaka yi saving ba ne ba. Kun ga in ina so zan iya biya da kati na, ko kuma in yi selecting banki ko USSD, ko kuma in biya da OPay, amma dai wannan ya fi sauƙi saboda yanzu da shi muka saba amfani da shi. So za ka copy account number. Idan ka copy account number, sai ka tura kuɗin daga wayanka. Yanzu haka zan copy account number. Sorry, zan ɗan cire saboda ina so in tsaida bidiyon, daga baya zan dawo insha Allah. So ga shi na tura kuɗi cikin ikon Allah, sannan kuma ga shi nan an ce min kuɗi sun tafi, amma suna so su yi confirming idan sun shiga cikin account ɗin. So kun ga na biya kuɗi. A bankin da na tura shi ne za ku lura, ku duba sunan bankin. So yanzu zan haƙura ya gama loading, saboda kamar yadda kuke gani, ga shi nan yana loading. Amma ka tabbata ka je email ɗinka ka yi verifying wannan account ɗin. Ka verifying email ɗinka, sorry. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan an ce min "Thank you for your order, you will receive confirmation email." Ga shi, ga order number ɗin nan. Yanzu zan yi clicking nan inda aka sa "Continue to client area". Amma idan kai payment sai ka samu matsalar network, so abin da za ka yi shine sai ka yi complain. Akwai number, akwai WhatsApp number a wannan Fast Host ɗin da a home page ɗin shi. So yanzu zan sa continue to client area. So kamar da kuke gani, ga service nan. Shi domain ɗin yakan ɗauki lokaci, dole sai an yi setting ɗin shi up sannan sai ya zama live. So za ka yi haƙuri domain ɗinka ya zama live, shi ma nan ya zama one. Idan bai zama ba, after like 10 hours kana iya kai complain da wannan WhatsApp number ɗin da ke ƙasan home page ɗin da ka shiga kafin ka fara order. So yanzu ga hosting ɗina. So yanzu zan yi haƙuri domain ɗina ya zama live, ko kuma kafin nan zan maku amfani da wani insha Allah. Alright then, idan domain ɗinka ya zama live, so nan za ka taɓa inda aka sa active ɗin nan ƙarƙashin product and services, wannan one ɗin da na nuna muku, so nan shi ne za ka taɓa. Idan ka taɓa, zai kawo ka nan, sai ka taɓa nan inda aka sa login to cPanel. So za ka yi haƙuri zai kai ka cPanel ɗinka. Ga shi ya kawo ni cPanel. So daga nan, tunda za mu haɗa e-commerce website ne, za mu yi searching Softaculous installer. Ga shi nan wurin Softaculous apps installer, so shi za mu taɓa. Ga shi ya kawo mana wasu plugins da za mu yi amfani da su, so amma zan sa back. Zan zo zan yi scrolling kaɗan, sai in taɓa nan inda aka sa WordPress. So idan na taɓa inda aka sa WordPress, zan yi scrolling, zan taɓa inda aka sa install now. So ga shi ya kawo ni, kun ga domain ɗin da na siya, sannan ga shi saboda domain ɗin bai zama live ba, zan nuna muku dai yadda za ku installing. Ni zan yi amfani da wani domain ɗin insha Allah. So yanzu nan ka tabbata HTTPS ne kai selecting, sai ka bar shi domain ɗin. Kai kana domains da yawa, to za ka gan su sun fito, sai kai selecting wanda kake so. Kun ga ga nan an ce min babu certificate, so zan bar shi a yanda yake, amma kai ka tabbata in domain ɗinka ya zama live, ka tabbata ka yi selecting HTTPS. So wannan WP ɗin za ka goge ta saboda kar website ɗinka ya zama www.mahosting.name.ng WP, mutane za su sha wahalar visiting ɗin shi. So idan ka zo nan, za ka sa sunan website ɗinka. Zan bar shi sunan e-commerce website ɗinka, misali ka sanya my cosmetic store. Sannan nan za ka sa description ɗin site ɗinka, meye ya ƙunsa. Kana iya ka je ChatGPT ka bata sunan nan, sai ta yi maka wannan, ta yi maka baka ɗan small description ɗin da za ka sanya a nan wurin.
So daga nan za ka zo ka sa username wanda za ka riƙa login ga admin ɗinka, ka tabbata ka cire shi daga admin. Sai kuma nan za ka cire wannan password ɗin, sai ka generating strong password. Ka taɓa nan ka generating strong password. Idan ka generating, sai ka copy ɗinta ka adana saboda ita za ka yi login. Ka tabbata username ɗinka da password ɗin, ko kuma ka sa password, amma ka tabbata ka sa strong password. Idan ka yi scrolling kaɗan, nan za ka sanya email address ɗinka, ka sa email address ɗinka advisedly saboda ka riƙa receiving informations. Waɗannan plugins ɗin duka ba na son su, zan cire su gaba ɗaya. Saboda suna sanya website ya tsaya. So idan ka cire su, sai kawai sai ka clicking nan inda aka sa install. Da ka yi clicking inda aka sa install, zai zo nan sama, gashi nan yana installing. Da ya gama installing, zai sauka akan domain ɗinka. So kun gani, ga nan successfully na yi installing WordPress. So wannan shine yadda za ka installing WordPress ga domain ɗinka. Step 2 kenan muka gama. Step 1, mun siya domain, mun siya hosting, mun biya kuɗi, ya yi successful. Yanzu kuma step 2, mun zo cPanel mun yi installing WordPress, gashi nan shi ma ya yi successful. So kafin nan, kafin in fita in je website ɗin inda za mu yi design ɗin shi, kamar yadda kuke gani, ga link ɗin da za ka ba ma users nan. Kar ku manta na ce ku selecting HTTPS. So zai zama https colon sai forward slash guda biyu, sai ya zama domain ɗinka da ka siya. Idan kuma admin ne, domain ɗinka da ka siya slash wp-admin. Alhamdulillah, da shi ne za ka yi login wannan da username ɗin da password ɗin da muka yi rubuta kafin mu yi installing WordPress. So daga bisani, tunda space ɗin zan ina da buƙatar in ƙara space, so zan dawo cPanel. Kun lura da inda na taɓa ko? So idan na dawo, in ma baka lura, ka ɗan maida bidiyon baya, za ka lura insha Allah. So sai kai searching PHP. So zai kawo ka nan, sai ka taɓa wannan PHP INI editor. Nakan kira ta da PHP ini editor. So daga nan sai ka taɓa nan inda aka sa select a location, sai in selecting domain ɗina, zan bar shi ya buɗe. Ga su nan sun buɗe. So nan inda aka sa memory limit ɗin nan, za ku ga 128 MB ne. Software ɗin da za mu yi amfani da ita, tunda za mu yi importing ne, ina so bidiyon ta kasance ƙarama, so tana da buƙatar space mai yawa sosai wurin uploading. To saboda haka kawai zan ƙara mata zero na. Idan na ƙara, sai in yi ƙasa, sai in sa save, oh, apply, sorry. So idan na yi apply, next abin da za mu yi next video insha Allah shine yanda za mu yi login admin ɗinmu insha Allah. Ba zan yi using da wannan domain ɗin ba, zan je in nemo domain ɗina, amma daga nan kuwa ma abin da za ku yi kenan zan nuna muku insha Allah. Idan za ka yi login admin ɗinka na me yake da suna WordPress, za ka sa domain ɗinka, sai ka sa /wp-admin. Sorry, zan duba ƙila na samu typing error. Kun ga ba WP na sa ba, WO na sanya. Sabida haka I have to correct it. Aha, WP-admin. So kamar yadda kuke gani, ga ni a admin dashboard ɗina na WordPress. So wannan username ɗin da ka rubuta wanda na ce ku adana wurin installing WordPress da password, su ne za ka sa ka yi login nan wurin. Zan yi login. To ga shi na yi login WordPress. The first thing da za ka fara gani idan ka yi login WordPress shine wannan abubuwan. So idan ka tashi, kana da buƙatar ka ciccire su saboda za su ciccika maka a home page ko kuma in ce dashboard. So za ka taɓa nan inda aka sa screen option, sai ka je sai ka ciccire duk waɗannan, kai unticking ɗinsu. Uncheck. So duka bayan ka yi nan, kun ga na ƙara taɓa shi ya rufe. So daga nan za mu je, abin da za mu fara yi shine za mu je settings. Idan muka je settings, sai mu je general settings. Kun ga nan za ka rubuta sunan, kun san na ce muku zan yi using da wani domain, so za ka rubuta sunan website ɗinka. Misali in sa cosmetics, cost. To ƙila ma na manta yadda ake rubuta cosmetics ɗin ko? It should be O here. Ƙila in ma dai ba haka ba ne ma ya gano shi daga baya. So tagline shi, idan ka rubuta sunan wannan ɗinka, ka je ka ɗauka ka me yake da suna, ka ba ma ChatGPT ta rubuta. Kamar yanzu kun ga nan na sa "your trusted partner in", ko kuma ka sa "your trusted cosmetic store, cosmetics online store". Amma in kana so ka samu professional idea, kana iya ka ba ma ChatGPT. So nan sai ka yi choosing logo ɗin da kake so. Alhamdulillah, sorry. Sai ka taɓa nan inda aka sa select ɗin nan, sai ka je sai ka yi choosing. Zan koma downloads, sai mu ga in ina da logo da zan ɗauko in saka. Misali, bari in yi using da wannan, ko da ke bari in yi using da wanda ba shi da background. So kun ga an sa logo, so sai mu yi ƙasa kaɗan. Nan in kana so, kun ga ga change site icon nan, ko kuma remove it, kana iya ka bar shi lafiya lau. Nan ka tabbata URL ɗinka ya kama HTTPS. Ka tabbata akwai S ɗin nan, shine SSL certificate. Idan babu, dole sai ka yi. Sai ka yi checking wannan inda aka sa anyone can register. Nan ka bar shi duk yanda suke, sai ka yi scrolling, sai ka yi saving. So daga nan za mu duka dai a settings ɗin za mu koma wurin reading. Da muka koma wurin reading nan, za mu bar shi sai mun gama haɗa website ɗin in muna da buƙata. Yanzu za mu koma permalinks. Idan muka koma permalinks, kun ga nan an yi checking permalink structure, an yi checking day and name, no, ka maida shi post name. Idan ka yi posting, ya kasance domain ɗinka slash sunan post ɗin, sai ka yi saving. So next abin da za mu yi shine za mu je appearance. Kar ku manta muna part 3 ne na wannan tutorial ɗin. So idan muka je appearance, za ka yi clicking add new. Za mu ɗau wannan theme ɗin. Idan baka gan shi ba, kana iya nan ka zo ka yi searching Astra. So da shi za mu yi using yau insha Allah. Sai ka installing ɗin shi, sai ka yi activating. Za ka taɓa install. Kun san me na ce shi ne? No, you say, you said. Sorry, To yanzu bayan na yi installing ɗin shi, zan yi scrolling, zan maimakon wannan AI website builder ɗin za mu yi bidiyo kan shi specifically, amma yanzu zan je nan inda aka sa classic template, sannan in yi selecting. Sorry, ah no, sorry. Seriously, this is not what I'm looking for. Let's get started. Aha, zan je nan inda aka sa edit with template, zan je Elementor saboda ina so in yi editing ɗin shi da Elementor ba da WordPress plugin ba. So kamar yadda kuke gani, ga template, starter templates nan za mu iya amfani da su, akwai free sannan kuma akwai pro. Kamar yadda kuke gani, wannan premium ne, amma kuma wa'innan free ne saboda babu komai a jikinsu. So zan yi scrolling in duba wanda nake so insha Allah. Za ka zaɓi wanda kake so, ko da na wannan ne, electronics ne, ai abin da za ka yi kawai bambancin ka da su shine za ka cire products ɗin ka sa naka. So saboda haka style ɗin da ya maka ne za ka duba. Kun ga wannan it's premium. So we don't like premium because mun ce za mu yi building e-commerce website da ₦1,700, saboda haka we don't like premium. In nan baya yi, kawai bari in koma wanda na saba using da shi, shine wannan first one ɗin, wannan sai in taɓa shi.
So idan ka taɓa shi nan za ka yi uploading logon ka, site logo. Sorry, wannan site logo ɗin wani ne ya bani in mishi aiki ne, so yanzu kuma ina tutorial da shi. Fatan za ku yi patronizing ɗin shi tunda already na riga na ɗauki logon shi, dole in mashi talla. To yanzu nan za ka yi selecting kala colour ɗin site ɗin naka, shin pink ne, orange ne, blue ne, ga su nan duka wanda kake so. I love this colour. Ga shi aka ce CEO shi kaɗai ne aka yi selecting, ba ruwanka da su, kawai kai next, ka sa continue. Sai aka ce mini me? Insufficient space. To idan aka ce maka wannan, an ce me? Aka ce the memory limit of your site is below recommendation 256 MB. While you can proceed, increase the memory limit is advanced for the seamless import experience. So kun ga wannan memory limit ɗin shine wannan wanda na nuna muku a software ɗin. A sorry, a cPanel lokacin da na bayan na gama installing. So zan ƙara komawa cPanel. Idan memory ɗin limit ɗin shi bai kai ba, so ba fa zai yi ba shi wancan ɗin. Kar ku damu, wannan wani cPanel ne na zo, kun san wancan domain ɗin bai riga ya yi wannan ba, ya zama live ba. So ni already ina da domain, sai na dawo wani cPanel. Zan zo domain ɗin da nake aiki a kan shi, sai in bar shi ya gama, sai in yi scrolling, sai in je memory limit 400, kun ga sun ce 256 ko? To zan maida shi 256 and let's see idan zai yi. Abin da suka ce kenan, let me check again. 256, okay, the recommended 256, 256. To shi dai ne memory limit, amma let me just, okay, file size shi ma zan maida shi 256 because ban son ai ta wallahi tallahi. Na fi son komai ya tafi successful. So I will go back again. Zan ƙara komawa let's get started because ina so in tabbatar komai zai tafi smooth before we moved on. Elementor, this one, upload a logo. Kun ga wannan steps ɗin mun yi shi, so saboda haka bani buƙatar in ƙara maimaita shi. Select color, sorry, bani buƙatar ƙara bayanin shi, continue. Sai in yi scrolling in yi continue. Sun ƙware amma zan gwada in gani. Za mu ga idan akwai skip and continue, I will skip and continue. Yes, I can do so. To zan yi haƙuri in gani idan ya yi loading. To kun ga yanzu muna 11%. Plugins ne za su yi installing da forms da duk wani abubuwa da ake buƙata. Ga shi nan in kun lura an sa Elementor activated. As time goes on yana percentage ɗin na ci gaba. Idan Elementor ta gama wannan, wani plugin ya shiga, shi ma percentage ɗin zai yi har ya gama. Idan amma dai bari mu yi, ba zan ƙara bayani ba tukuna. Wannan abun yana buƙatar haƙuri sosai. Kamar in za ku lura yanzu kun ga WooCommerce ne ya yi activating da unlike kuma ɗazu Elementor ne ya yi activating. So ga shi nan 15%, ga nan ya koma 17, kun ga yanzu ga cart flow nan, ga shi nan ya koma 19. So sometimes yakan daɗe bai motsa ba, sometimes kuma yakan motsa. Kun ga ya koma 21%, ga WooCommerce cart abundance recovery activated. So ga nan ya koma 23, haka dai zai ta ci gaba, zai ta ci gaba har ya yi ya ida. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ban taɓa komai ba, haka nan na yi ta haƙuri, na yi ta haƙuri. Inda kun lura da time ɗin ɗazu da time ɗin yanzu, za ku ga daɗewar da na yi. Ga shi nan ya yi congratulations, aka ce your website is ready. Aka ce it took just 25th, sorry, it took 25 seconds to build it. Ni dai ya fi. Amma dai za mu yi viewing website ɗin ku gani. Kun ga yadda website ɗin yake? Sorry, na manta lokacin da na yi wannan na yi installing ɗin shi ban nuna muku yadda yake ba, amma yanzu kamar yadda kuke gani ga komi na wannan da muka yi abin ɗin ya shigo. Kun gani?
Mun haɗa e-commerce website da ₦1,700. Kar ku manta, kai abin da ya ne mini daɗi. So yanzu zan nuna muku yadda duk za ku yi editing ku ciccire duk information ɗin da ke nan ciki insha Allah. So da fari za mu koma nan, za mu je inda aka sa finish setup don mu koma dashboard ɗinmu na WordPress. So kun ga inda zai kawo ku nan bayan kun yi clicking. So the first thing, zan nuna muku yadda za ku yi editing ku caccanza duk wani information. Gidan kuɗin za mu fara zuwa, saboda gaskiya very very important dan kar mu fara manta da shi. Za ka je plugin, sai ka installing Paystack. So idan ka zo nan za ka yi searching Paystack. Za mu using da Paystack ne as payment gateway, saboda kamar can inda kuka siya hosting da domain, nan ma Paystack ne. Ikon Rab. To alhamdulillah. So wannan da aka sa Paystack WooCommerce Payment Gateway shine za ka yi installing. In ka installing, kun ga ya gama, sai ka sa activate. So nan zan zo sai in yi searching paystack.com. Idan ka yi searching, za ka yi register. Bayan ka yi register, za ka maida shi, za ka taɓa nan inda aka sa create free account. Za ka cike duk wani information ɗinka. In Allah ya yarda zan samu lokaci in maku bidiyo specifically, amma wannan za ka iya yin shi da kanka insha Allahu. Za ka cike sunan business ɗinka, ya sunan business ɗinka, ka sani sunanka, sunan babanka, email address ɗinka, duk ga su nan da phone number, sai ka sa password, sai ka yi selecting shin ka yi register business ne ko baka yi ba. In ka yi register, ka yi selecting na biyu wanda aka sa registered business. Idan kuma baka yi ba, ka yi selecting wannan wanda aka sa starter business, sai ka yi clicking ka yi register. So bayan ka yi register, za a tura maka da notification email. Idan aka tura maka da notification email, sai ka je, sorry, kaman wannan two step kawai dai. Bayan ka register da ka yi, kai samu kai successful kai login. Ban sani ba ko na manta da two step verification ɗin nan, shin after ka yi register ne za ka yi enabling ɗin shi? Amma ni yanzu zan je in yi login. So kamar yadda kuke gani, gashi na yi login a Paystack account ɗina, amma before ka iya amfani da shi, dole nan sai ya zama live. Idan ka zo za ka gan shi a haka a test, to dole sai ka maida shi ya zama live. Yanda za ka kuma ka maida shi ya zama live, bayan ka yi login, kai scrolling can ƙasa, ga inda aka sa settings nan, nan za ka shiga, ko kuma za ka ga an rubuta maka inda za ka yi KYC da abubuwan da za ka yi uploading, su sunanka, full name ɗinka, da su account details, da su BVN ƙila, tunda ni na daɗe da yin nawa, sannan da wannan na san dai akwai proof of address, wannan kaman ka samu NEPA bill ko kuma bank statement. So idan ka yi su, za su yi approving ɗin shi, don suna saurin yin approving. So ya zama live. Idan ya zama live, sai ka latsa settings. Idan ka je settings, sai ka je nan API keys. So idan ka je API keys, nan ne za ka yi copying wannan API key. Idan ka nan ka latsa ka sa password ɗinka, zai buɗe, sai copying API live secret key ɗinka da kuma live key ɗinka. So idan ka yi copying, sai ka dawo nan wurin, kun san mun yi installing ɗin shi, sai ka zo nan inda aka sa WooCommerce. Kusan mun yi activating ɗin shi, so za ka zo nan inda aka sa WooCommerce, sai ka je settings. Sorry, bari mu je home, ai ba mu setting ɗin shi up ba, so za mu je home. So idan ka zo duk za ka yi setting ɗin wannan WooCommerce ɗin. Kun ga set my store. Ga shi nan, I am just starting a business because yau mu farkon farawa ne. Nan za ka sa store name ɗinka. Kun ga wannan tun setup ɗin da muka yi ne tun farko, za ka ɗauki state ɗinka, amma gaskiya ni ba 'yar Ogun ba ce ba. Saboda haka ba zan ɗau Ogun ba, amma dai zan ɗan canza gari. Wayyo Allah. Ya, amma dai a bar shi Ogun ɗin. Ai na ga sai na yi searching da yawa. Nan za ka sa email ɗinka, make sure email ɗin naka wanda za ka iya receiving ne, ka samu Gmail ɗinka ka rubuta a wurin, ko kuma kana iya kai creating wani sabon Gmail da sunan website ɗin naka. So ga shi nan aka ce a yi installing wannan, zan sa continue.
For your store shoppers to menene? In ban son su kawai zan sa skip, za mu ga if I can skip. Because ba na son website ɗin yayi nauyi, saboda in ka cika sa plugins da yawa ko kuma theme, website ɗinka zai riƙa nauyi. Users da sun zo ya fara loading, kusan mutane ba su da haƙurin jimirin website yayi ta loading, sai kawai su yi tafiyansu. So ka ga ka yi losing customer daga nan. So daga nan za mu yi scrolling sai mu je settings, ga nan wurin. So idan muka je settings, har yanzu bai gama loading ba. Kun dai ga za ka iya haɗa website da ₦1,700 ko? Da hamsin. Very very important. Kun san wannan website ɗin? Wallahi in ka zo ka ce in haɗa maka shi, zan caje ka at least na baka musulmin farashi, ƙila in caje ka kan ₦150,000. Har yanzu bai gama loading ba. Kun ga abubuwan da ya kamata mu yi nan as a business owner: za ka yi choosing product, sannan ka yi choosing theme, sannan ka yi choosing payment, ka kuma sa tax, kun san dai za a fara ansa tax a Najeriya. Sannan kuma ka yi launching store ɗinka. Wannan shi ne settings ɗin WooCommerce. Zan ciccire duk waɗannan da Astra da wannan duka zan cire. Nan za ka sa adireshinka da duk wani information ɗinka. Za ka yi saving. Nan kana iya kai enabling tax rate calculations ɗin nan, very very important. Kai, da mun ci bati. Sai ka sa save. So daga nan za ka zo nan products, ka tabbata komai yana nan a page ɗin shi, sabida kun san ya mana creating page lokacin da muka yi importing ɗin nan. So kun gani, ga shi nan shop name shi ne page, ga nan nine products ake buƙata, ga su nan dai duka da sauransu. Nan duka bar shi haka. Amma nan kamar wurin nauyi, ga nan an sa kg. Idan kai ka san ba in kg ba ne ba, abin da kake so ne, kana iya ka canza shi. To yanzu za mu je shipping, amma dai kafin mu je shipping za mu je payment, nan ne za mu yi amfani da shi. So idan muka je payment sai mu yi copying wannan script key da live public key na Paystack WooCommerce connect with WordPress. Zan sa connect. A'a, ba zan yi connecting ɗin shi ba, sorry. Wannan aikin ba yanzu ba. So daga nan zan yi scrolling sai in gano Paystack, sai in sa complete setup. So idan na gano Paystack nan, kun ga yana a test mode ne. So ni zan tashi daga test mode, zan abin in za ka yi maida shi ya zama live, sai ka cire test mode ɗin nan, sai ka sa live secret key ɗin nan da kuma live public key. So idan ka sanya su za ka yi saving, amma me kafin nan, kafin ka yi saving za ka kwafi wannan jan rubutun. Idan ka kwafe shi sai ka koma a Paystack, sai ka sa shi a can ƙasa. Za ka ga webhook, sai ka yi pasting ɗin shi a nan. So idan ka yi pasting ɗin shi zai shiga lafiya lau insha Allahu. So wannan shi ne yanda za ka sanya ka yi saving insha Allah. Bari in ɗauko, already ai kun riga kun ga key ɗin, zan sake resetting ɗinsu in Allah ya yarda. Kun gani, zan iya generating wani. So yanzu zan yi copying public, ga nan zan sanya. Zan yi public copying secret, shi kun san ko da yaushe a rufe yake saboda sirri ne shi. Ga nan zan sa password ɗina. Zan yi copying ɗin shi sai in sanya shi. So idan na sanya sai in yi scrolling, amma ka manta fa ka kwafi wannan link ɗin saboda in case in ba network. Sai in yi scrolling sai in yi saving. So idan na yi saving zai sa min successful. Da an yi payment kuɗin za su tafi a nan wurin a Paystack. So kuma idan suka zo a Paystack Za a me yake da suna, za a tura maka su a bankin ka da ka sanya wurin setup ɗin lokacin za ka maida shi live ka sa banki. So da sun yi wannan hours ɗin da suke buƙata za su sanya maka su insha Allah. So bayan nan mun gama sa payment, wa'innan duk za ka bi su wahid bayan wahid ka sa, amma za mu riƙa yin bidiyo ɗaya bayan ɗaya don kar wannan bidiyon ta yi nauyi. So daga nan za mu je pages. Idan muka je pages, okay, sorry, before mu je mu yi moving zuwa pages, za mu je products. Bari ya gama loading. Kun ga products nan, sai mu je all products. Ina son in nuna muku yadda za ku canza products ɗin da ke cikin site ɗin nan, tunda mun riga mun yi importing da wasu products. Zan ci gaba da haƙuri har sai ya gama loading, saboda in ba gama website ɗin nan muka yi ba, loading ɗin zai ta zama yana nauyi. Amma insha Allahu subsequently zan riƙa yin videos yadda za ka maida site ɗinka ka dai adjusting shi wannan e-commerce website ɗin, amma dai as a beginner, as a starter, wannan shi ne hanyar da ya kamata ka bi. So idan ka zo za ka ga ga product ɗinka nan wurin, za ka taɓa kan product ɗaya sai ka sa edit. Kun ga edit nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka zo za ka canza description, kun ga za ka canza title, ga shi nan za ka canza description ɗin. In ya gama loading za ku gani. Sannan idan muka yi scrolling za mu canza wannan image ɗin. Sai ka sa image ɗinka. Kun ga description ɗin nan, wannan long description ne, sannan ga short description. Za ka canza price. Sorry, na manta in canza wannan price ɗin a can WooCommerce settings ne, nan za ka canza price ɗin ka maida shi naira, tunda muna magana ne kan Nigeria. So kun gani duka za ka sanya. Wannan shi ma topic ne mai zaman kansa, amma dai as a basic starter haka za ka tattaɓa ka canza su. In za ka canza price za ka taɓa ne kai haka ka goge, ka sa ka highlighting ka goge. In ka yi highlighting ka goge su, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Advisably ka ba ChatGPT ka mata uploading product ɗin, sai ta sa maka wannan, ta maka me yake da suna, ta baka description ɗin. Sannan title ɗin ma in za ka canza shi, shi ma za ka taɓa ne ka sa ka goge su ko ka goge shi ɗaya bayan ɗaya, da ka canza zai canzo insha Allah. So duk idan ka gama wannan editing ɗin hoton shi kuma, sorry, kafin in cire ban nuna muku yadda za ku canza shi ba, za ka taɓa nan hoton, ga inda aka sa click to edit image, sai ka sa remove product image. Idan ka sa remove product image, kun ga ya tafi, sai kuma ka yi setting, ka ƙara taɓa inda aka sa product image. Sai kun ga nan ni already ina da shi. To idan baka da shi ka taɓa nan inda aka sa upload files, sai ka zo sai ka yi selecting ɗin shi daga wayanka ko a kwamfuta, duk ɗaya ne. So idan ka yi selecting sai ka sanya shi. Ni already ina da shi kuma ba zan sake uploading ba, amma kun ga yadda na yi uploading wannan logo ɗin. So haka ne za ka yi uploading ɗin shi. So bayan ka gama editing ɗin duk da za ka yi, sai ka yi scrolling, za ka ga inda aka sa update. Idan da waya ne layi ɗaya suke mafi yawanci. Wannan update ɗin zai zama a ƙasan wannan description ɗin. So za ka sa update, product ɗinka zai canza automatically. Sannan next abin da zan nuna muku yadda za ka canza home page content ɗin. Zan je pages, idan ka je pages sai ka yi haƙuri sai ya yi loading. Idan ka yi haƙuri ya yi loading, za ka yi scrolling, amma dai bari mu gama haƙurin ya yi loading ɗin insha Allah. So kamar yadda kuke gani sun gama loading pages ɗin, zan yi scrolling in gano home page saboda already da muka yi wannan installing ɗin nan ya ba mu home page. So zan taɓa shi, idan taɓa shi za ku content ɗin ya abin in sabida na canza another site again, amma kai dai yanda ka aje naka haka za ka gan shi insha Allah.
So kamar yadda kuke gani, ga ni a home page, ku kuma naku za ku ga wancan wanda muka yi uploading. So tunda na zo a home page, in kana so ka canza background image, za ka taɓa in kana so ka canza background image, za ka taɓa nan inda aka sa structure. Idan ka taɓa structure ɗin nan, ga ta nan. Kun ga mouse ɗina? So sai ka taɓa wannan container ɗin, ita ce container farko. Abubuwan suna bi ne daki daki. Kun ga kamar wannan home page ɗin yana da six containers. So the first container ce na taɓa, ga shi nan ta kawo mini. So in kana so ka canza background image, za ka je style. Idan ka je style, za ka ga background image ɗinka a nan. Sai ka yi editing ɗin shi. Misali na taɓa nan, sai ka yi editing ɗin background image ɗin zai kasance ne, ka choosing ɗin background image ɗin da kake so, za ka yi design ɗin shi. Kana iya ka je Canva ka yi design ɗin shi, wannan background image ɗin. Shi ma insha Allahu za mu yi bidiyo a kan shi, akwai abubuwa da dama da muke buƙata. Sannan idan kana so ka yi editing text, za ka je ka taɓa text ɗin. Idan ka taɓa text ɗin daga nan gefe, amma zancen gaskiya wannan edit edit ɗin mafi yawanci system ta fi daɗi, ko kuma in kana da tab, abu dai mai faɗi. Za ka je da ka ƙara wani rubutu nan ko ka goge wani rubutu, kun gani yana ƙaruwa. So haka za ka yi insha Allahu. To nan na muku yadda ake editing image da sauransu da rubutu ko. Idan kuma za ka ƙara wani section ne misali, to kana iya ka yi scrolling, sai ka sa wannan plus icon ɗin, sai ka ɗauki abubuwan da kake so ka yi adding. Yau dai ba specifically ba ne muna kan yanda za mu yi design, amma dai na nuna muku yadda za ku haɗa website na e-commerce business ɗinku da ₦1,700. So nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo ɗin insha Allahu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi comment, sannan ku yi sharing a ‘yan uwa da abokan arziki domin wasu su amfana. Duk idan ka gama, sorry, kafin nan, duk idan ka gama kana da buƙatar ka yi hitting publish, shine ka yi saving ɗin shi, zai yi publishing insha Allah. To kun gani, gashi nan yana loading. So kun ga ya gama, kun ga yanzu publishing bai zama yana da colour ba. So wannan shine yadda za ka haɗa e-commerce website ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka kashe kuɗinka ba. Sabida yanzu mafi yawanci business ɗin yana komawa website. A da muna yin physical business, yanzu kuma mun koma muna yin WhatsApp business, daga WhatsApp kuma ya fara moving yana zuwa su Facebook, so Instagram, daga nan kuma yanzu an fara platforms kamar su Jumia da sauransu. Da yawa za ka ga mutane suna buɗe multi-vendor e-commerce website, suna nemo vendors su zo su sa kayansu. Idan suka sa kayansu, su tallata musu, su tallata wa mutane, sai su tallata. Idan mutum ya zo, aka samu customer ya zo ya siya kayan, sai su ɗauki commission daga vendor ɗin. Some za su ji sun ce 5%, some 10% har zuwa 30%, ya danganta da kalar platform ɗin. So da kai irin wannan kaɗai, gara kai ma ka zo kai naka, kai marketing, ka samu kamar ka buɗe shago ne. Sabida as time goes on, rayuwan gaba ɗaya tana komawa internet ne. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna da kuɗi a hannunmu, a da cash da shi muke komai. Ko me za ka siya, sai ka je banki ka ciro kuɗi ka bada cash ɗin nan. Amma yanzu a hankali a hankali an fara moving daga banki, ina daga nan zan yi transaction, a turo min da kaya, kuɗi sun shiga, a bada a abin. So kun gani wannan ma mun ƙara moving. Sannan ga e-naira da aka kawo da sauransu. So as time goes on, ya kamata kai ma a fara damawa da kai tun farko, kuma ka tallata, kai marketing, mutane za su ɗauke ka da daraja da mutunci saboda ka zo ku ne 'yan farko farko. Kun san 'yan farko farko ana ɗaukar su da daraja sosai, ba wai sai da abun ya zo ga mutane bi ba kai ma ka zo ka bi bi, wai suna aka ce a bi yarima a sha kiɗa. So ba haka za mu yi ba. Yanzu insha Allah za mu riƙa bi daki daki mu yi wannan, mu yi riƙa bin videos ɗin. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi comment.